Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa, ko kuma in ce da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Annur Tech. Wannan channel tana kawo abubuwa da yawa waɗanda suka shafi abubuwan da suka shafi kamar ɓangaren cryptocurrency da kuma abubuwan da suka shafi technologies na Android. Saboda haka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Annur Tech, to ka daure ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon aiki a wannan channel mai suna Annur Tech, insha Allah za a sanar da kai sosai sosai. To yau dai abin da muke tafe da shi a cikin wannan channel mai suna Annur Tech ba komai bane face abin da ake kira Core, ma'ana Satoshi Core. Akwai mutane da yawa da suke ta rumors ko kuma ce yaɗa jita-jita akan maganar abin da ake kira second KYC, wanda a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani yadda akan shi wannan second KYC din, shin za a yi shi ko ba za a yi shi ba, ko kuma idan za a yi shi ma ta wacce hanya ce muke tunanin za a yi shi, ko kuma ta wacce hanya ce muke tunanin ba za a yi shi ba, ma'ana dai maye dalili na cewar za a yi ko ba za a yi ba. To a wannan bidiyo insha Allah za mu sanar, amma kafin mu shiga cikin bidiyon ga dan wani sako da za mu bayar.
Idan kai ko ke ma'abocin ko ma'abociyar kallo a bisa manhajar YouTube ne, sai kuma aka kafci dace ka kafta arba da wannan bidiyo, sai kuma aka sake wani dacen kana da sha'awar koyon abubuwa kamar haka: hanyoyin samun kuɗaɗe a intanet ta hanyar amfani da wayarka ko kuma kwamfutarka, hanyoyin samun katin kira kyauta, hanyoyin samun sinki-sinkin data kyauta, yadda za ka garkame wayar abokinka ta cikin wayarka, yadda za ka san shige da ficen da 'ya'yanka ko kuma ƙannanka ke yi da wayoyinsu ta hanyar amfani da taka wayar ba tare da sun sani ba domin kula da tarbiyyarsu, koyan yadda za ka bi diddigin wayarka da aka kwamushe domin sankamo kayarka cikin sauƙi, ilimin koyan sinki-sinkin sirrukan wayar Android. Inda ka tabbata kana da sha'awa akan duka wannan, to wannan bidiyo naka ne. Domin kuwa duka waɗannan abubuwa da na zayyano maka kaɗan ne daga jerin sinki-sinkin abubuwan da idanuwa na suka gane min, wanda na nan a sankame a tasha mai suna HH Tech TV. Shakka babu, a sankama a wannan tasha mai suna HH Tech TV da akwai sinki-sinkin bidiyoyi waɗanda a sankama a cikinsu ke da akwai sinki-sinkin ilimin muka na ban mamaki, waɗanda da zarar kayi arba da su za su antaya ka a yanayin kasa bayani, ma'ana al'ajabin baki buɗe.
Saboda haka domin tabbatarwa kowa da kowa, sai ku yi maza ku rugo ku suburbuɗo ku antiyo zuwa YouTube, sannan
sai ku shiga akwatin nema, sannan ku rubuta
HH Tech TV.
Daga nan sai ku kafta nema.
Inda nan take za ku kafta arba da wannan tasha mai suna HH Tech TV.
Daga nan to kada ku yi wata wata wajen suburbuɗe ta da subscribe, sannan ku danna hatimin ƙararrawa.
Ta yadda da zarar an ɗora sabon aiki ba a ƙauƙautawa za a sanar da ku.
Daga nan sai ku kutsa cikin channel ɗin ku zaƙulo bidiyon zaɓin ku ku mazgi kallo kyauta. Kuma duk wanda ya ce ku biya wani abu, ku faɗa min, ni kuma sai na mazge shi.
HH Tech TV.
To yi kenan, feje.
To wannan shine dai saƙon da zamu bayar a cikin wannan bidiyo. Saboda haka yanzu zamu je mu ga maudu'in mu kai tsaye, wanda bayani ne akan abin da ake kira Core second KYC. To abin da muke so ku gane anan shine second KYC abu ne wanda a bayyane yake cewar za a yi shi ko kuma ba za a yi ba, ko kuma yiwuwar yinsa ko kuma ƙin yiwuwar yinsa. Misali yanzu za a yi magana, ku tsaya ku fahimci wannan abu. Idan baka je har ƙarshen sa ba, na san ba za ka taɓa fahimta ba, saboda za ka iya tunanin in na fara magana ko kuma na fara bayani, za ka iya tunanin cewar ga abin da nake nufi, bayan ni kuma ba haka nake nufi ba. Misali, idan ka tsaya kai nazari, za ka ga cewar babu wani abu da ake KYC sau biyu, ko da a ce ya shafi harkar cryptocurrency ko kuma koma dai na menene, ko irin na banki ko ma na mai ko na cryptocurrency. Kawai in kai KYC sau ɗaya ka zama verified, to ka zama. Kuma na san mutane da yawa sun faɗi haka. To amma akwai wani abu ɓoyayye guda ɗaya wanda shine dalilin da ya sa na ce muku idan baka kalli wannan bidiyo har ƙarshe ba, ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Wannan abu ɓoyayye ba komai bane face abin da za mu yi magana a kansa, wanda shine second KYC na wasu kaɗan, ko kuma in ce wasu tsirari daga cikin mutanen da suke mining na wannan Core ɗin. Akwai waɗanda dole za su fuskanci second KYC saboda wasu dalilai. Misali, da farko za ku ga akwai mutanen da suke abin nan suka yi rijista na Core, kamar mu kenan, ni ma ina ɗaya daga ciki wanda mun yi rijista na Core, wanda farkon rijista kamar yadda kuka sani mutum zai yi verifying na fuskarsa, sannan kuma zai yi verifying na ID ɗinsa. To kuma finally, ko kuma in ce secondly, sai ya zamana cewa Core suna baiwa wasu mutanen kawai zaka ga mutum in ka zo kan yin rijista daga baya ya fuskar ka za a yi verifying. To a nan mu abin da muke hasashe shine a bayyane take akwai waɗanda dole za su yi second KYC, amma menene second KYC ɗinsu? Shine verifying na ID ɗinsu, ba wani abu ba.
Akwai wanda kawai verify zai na ID ɗinsa don a tabbatar da cewar shi ne, wanda ni a tunanina akan wannan ne kawai ake magana akan second KYC, ba wai akan general kowa da kowa ba, saboda akwai waɗanda sun riga da sun yi verifying, account ɗinsu ya zama verified, saboda haka ba a buƙatar dole sai sun sake verifying na wani abu. Amma a verification ko kuma in ce KYC na koma menene, iya fuskar mutum ba ta wadatarwa, dole sai an yi amfani da wani abu nasa, ko BVN ko NIN number ko wani abu da makamancin haka. Su ne abubuwan da ake amfani da su wajen a yi verifying ɗin mutum, a san inda yake, a san mazauninsa, a san asalinsa, tushensa da duka wasu bayanai nasa da ya kamata a sani, ma'ana personal information ɗinsa da ya kamata a sani, duka za a sani ta hanyar amfani da wannan BVN ko kuma NIN number ɗinsa ko wani abu da ya makamancin haka, ko passport da dai sauran abubuwa da yawa wanda za ka iya amfani da su wajen verifying kanka a koma menene. To ni dangane da waɗannan mutanen ne kawai nake expecting, ko kuma in ce nake hasashen cewar za a iya second KYC. Amma wanda ya san yayi KYC, full KYC na fuskar sa, sannan kuma yayi KYC na abin nan kamar ID ɗinsa, to ina tabbatar muku da cewar insha Allah ba shi da wata matsala na tunanin cewar zai sake yin KYC. To wannan dai shine hasashen mu, kuma shine abin da muka yi bincike muke tunanin zai tabbata. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba a wannan tasha ta mai suna Annur Tech.